Amma mu ba mu da wannan ra'ayi. Kuma a sufanci ba za ka taɓa jin malami na sufanci ya ce maka wai alhulul wal ittihadu gaskiya ba ne. Ba za mu yarda da wannan ba. Ba wanda zai ce Allah na shiga jikinsa ko Annabi Muhammad na shiga jikinsa, a'a. Amma mun yadda za ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ta'ala zai iya maka ilhama a cikin zuciyarka na ilimi da alkhairi da mukashafat, duka zai maka. Wannan magana ba mu Tijjanawa ba, Ibnu Taymiyya ma ya faɗi wannan magana. Akwai littafin ɗaya daga cikin almajiransa, shine Imamu Shaukani, ya rubuta ta mai suna Qatrul Wali ala Hadithil Wali. A ciki da yana magana akan karama, abin da ya ce shine malaminmu Ibnu Taymiyya ya ce, littafin yana nana sai da shi a kasuwa, ya ce da karama da mukashafatu da ilhamatu duk gabaki ɗayansu wajibi ne akan ahli sunnati wal jama'a ya yadda cewa addini ne, kuma ya yadda cewa Allah yana ba da su. Illa kawai idan ka samu ilhama ko ka samu mukashafa ko ka ga wata karama, ka ɗora ta akan Ƙur'ani da sunna, in ta dace ka karɓa, in bata dace ba kai watsi da ita. Da na karanta littafin nan sai na ce alhamdulillahi, haka Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu. Haka ya ce iza sami'tum anni qawlan fazinuhu bi mizan shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Me bambancin Ibnu Taymiyya da Shehu Tijjani a nan wajen? Haka mu ma aka ce mana duk abin da aka faɗa mu kalli mai Qur'ani ya ce, in ya saba Qur'ani ba ra'ayin Shehu Tijjani ba ne, ba shi ba ne. Shi yasa muke mamakin yadda wai har yanzu ana faɗan cewa wai Salatul Fati ta fa Alqur'ani. Wannan ai shashanci ne ai. Yaushe zaka faɗi wannan abin? Na tambayi wanto in ta fa Qur'ani ya kuma muke wahala hadda? Daga karanta Fatiha da Salatul Fatiha a sallah wanne yafi sauri? Salatul Fati. Amma akwai wanda yake karanta Salatul Fatiha a sallah? Kaga babu. Ashe kaga kai da kake faɗa haka, mu ba ra'ayin mu kenan ba, ba kuma fahimta mu kenan ba. So ka adalci shine mummunan fahimta da muka samu da wasu suke shigo da cikin sufanci, wannan ya taimaka wajen ɗaukar cewa sufancin nan ba ma addini ba ne. Ko kuma ka ga malami bai ma fahimci addinin ba, bai ma fahimci wato abin da ya kamata ya sai na arkanul islamil khams ba, amma kuma shine jagora, shi yake koya wa mutane ilimi, shi yake koya mutane sufanci. To yaya mutumin da bai iya sallah ba, bai san hukunce-hukuncen azumi ba, yaya zai zama shehi? Ya zai samu muridi? Kai ka taɓa jin shehi ya zama jahili? Babu shi ai. Ka kalli Shehu Ibrahim, kana jin Shehu Ibrahim da sunan ɗariƙar Tijjaniya ya gagari duniya? Da Tijjaniya ya je? Ai da ilimi ne ai. Saudi Arabia suna Tijjaniya ne? Ba sa yi, amma sai da zama mataimakin shugaban malamai na duniya, shugaban malamai na duniya. Wani zama ma da aka yi a Karachi, shi ya jagoranci zama, shi ne shugaban wannan majalisa ta malaman duniya, ba fa ta ƙauyenku ko ta garinku ba da kake hayaniya, ba wannan ba, duniya ake magana ba. Duniya ba ilimi ba ne? Ilimi ne. To wannan shi ne ake nufi. Kuma Shehu Ibrahim shi ne ya ɗebo 'ya'yansa ya zo da su Kano guda 10, ya gaya wa Sarki Sunusi, ya ce zan kai 'ya'yana jami'a ta Azhar, ku ma malamai kun samu dama ku tura 'ya'yanku. Idan shehi baya son ilimi, me yasa ya mana haka? Ashe kaga rashin ilimi ba zai sa ka zama, wato ba ka da ilimi ba za ka zama jagora ba. Mummunan fahimta kuma tana faruwa ne daga inda aka samu malamin da bai san abin da yake ba, ya tara almajirai a gabansu, ya yi ta kwarara musu ƙarya. A ce wai ilimin shine labarin karama. Yau labarin karama ana ilimi ba ne ai, ba ilimi ba ne, amma haka ake sai a tara mutane a ta bayanin karama, ƙarya, gaskiya, duk a ta faɗa su. Kuma ba a yi ba, ba a yi ba. Wani ya rubuta littafi, sai da baki daga Kaulaha suka zo aka tambaye su, gaske ne an yi kaza? Ba a yi ba. Kaza fa? Ba a yi ba. Kaza fa? Ba a yi ba. Saboda ba domin Shehu Ibrahim ba wannan yake koya mutane ba, cewa ke a yi karatu, a yi zikiri, a ba Allah, a bauta wa Allah, a yi karatu. Haka kullum wa'azinsa yake. Duk ka ɗauko hudubobin Shehu Ibrahim da yake zuwa Najeriya, abu na farko sai ya bayani akan arkanul islamil khams, sai ya gama sannan ya magana akan zikiri, kuma sai ya gama tsaf, sannan kuma a ƙarshe zai ce a tafi a nemi karatu, domin babu ilimi sufanci ba zai tabbata ba, da inda jahilci ba za a yi sufanci ba, sai dai a jiya wani abu can daban wanda kuma addinin musulunci ba zai farin ciki da shi ba. So wannan abu na farko shine su'ul faham, mummunan fahimta da ake yi wa sufanci. Abu na biyu kuma shine malaman da suke karantarwa.
Sun yi watsi da aikin da aka ɗora musu. Malamai, wasu daga cikin jagorori sun yi watsi da abin da aka ɗora musu. Menene shi? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk sanda zai baro Kaulaha, akwai makarantarsa, yana da wakilin da yake karantarwa. Idan Shehu Ibrahim yana nan radiyallahu anhu, shi yake karantarwa, kuma ya gina makaranta ta zamani. Yanzu a Kano, wanda ya fi kowa huɗuba ta Juma'a mai daɗi shine Sheikh Muhammad Nasiru Adam na masallacin Shehu Tijjani. In yi ne maka larabci duk yadda kake so ka ji, sai ka ji ya wuce tunaninka. Amma a makarantar Shehu Ibrahim ne karatu a Kaulaha, bai je Masar ba, bai je Masar ba. In yana rangada maka larabci zaka sha mamaki. Amma ba a Kaulaha ya karatunsa. Shi ladani ne ma na masallacin Shehu Ibrahim, amma yanzu ya zama shehi a Kano. Ladani ne lokacin da shehi na da rai, shi ne ladani na ƙarshe a masallacin, amma su ne shugabannin yanzu a Kano. Sheikh Muhammad Nasiru Adam an san shi. To da a ce ba karatun aka yi ba, ya zai zama haka? To kaga Shehu Ibrahim ya ba da daurinsa na karantarwa. Sannan Shehu Ibrahim, duk inda jirgin sama yake sauka a duniya a san da yake da rai, Shehu Ibrahim ya sauka a wannan airport ɗin. Ko ina a duniya in dai jirgi yana sauka international airport, international, Shehu Ibrahim ya sauka a nan wajen. Tambayi me ya je yi? Karantarwa ya je yi, karantarwa ya je yi, ya wayar da kan mutane ga yadda ɗariƙar take, domin babu ilimi ba za a fahimci ɗariƙa ba. Shehu Ibrahim haka ya ta wannan yawon a duniya, an je China, an je Pakistan, an je ƙasashen Larabawa, dama Najeriya ba a magana, ya zo Kano, ya zo Kaduna, ya zo Kano, ya zo Kaduna, babu adadi, ya zo, ya zo, ya zo, na an yi shi da yawa ba. Amma me ya zo yi? Biki ne yake kawo shi? Ba biki ba ne. In ya zo sai an yi majalisi. Ku tambaye shehunne na nan, za su ba ku labarin majalisin da ake a nan Kaduna. Ai majalisi yake yi, wannan majalisin ilmantar da mutane yake, yadda ya kamata a san sufanci, kuma yadda ya kamata a tafi da rayuwa a bisa tsari na addinin Musulunci. To amma yanzu ne yake faruwa? Shi malamin dama bai ma yi karatu ba. In ka matsanta a yi karatu sai ku bata. Amma ba akwai labari na molanka aka, akwai labari, labari ne kawai na molanka, ai kaza kaza, ai kaza da kaza, amma babu hujja, babu sanadi, sai shaci faɗi kawai. Shi ma an ka tsare shi bai san da aka yi abin ba, amma dai ana ta yayata wannan labaran. Amma ina tabbatar muku cewa irin wayannan malaman su ne mafiya hatsari a rayuwar sufanci. Wallahi su ne mafiya hatsari a rayuwar sufanci, wayanda ba sa koyar da mutane hakikanin sufanci, dan su ma ba su sani ba. Ko ka ji mutum yana faɗan kalmomin da shi ma an ka tsare kace bayani bai gane ba. Wani mawaƙi a Kano ya wata waƙa, aka tambaye shi baitin, ya ce wallahi jiya ana faɗa shi ma ya faɗa. To ba daidai ba ne wannan ai. Kana faɗan kalmomi masu nauyi a sufanci, amma an ce maka me bayanin su, kai ma baka sani ba, to kuma kai ya faɗa. To irin waɗannan hatsari ne ƙwarai da gaske. Saka dole dole ya zama to wanda ya yadda zai zama jagora, to ya je ya karatu. Ba wai ka tara mutane baka san me za ka gaya musu ba. Shari'a ba ta ce haka ba. Ni ina faɗa, ni daga Kano nake. Shehunai na zamaninmu muna yara mun sai da suke irin Shehu Mai Hula. Ko yau da safe an karanta a gidan Shehu Mai Hula, shi ne gidanmu inda na sani. Kuma yau da safe an karanta a gidan Shehu Mai Hula. Mahaifina ya fi shekara 70, amma har yanzu yana karantarwa. Ni ma har yanzu ina karantarwa, ina yin karatu kuma ina karantarwa. Haka ake rayuwa ai. Sai kanka ya waye. Amma idan ya zamanto kai kawai kun zamanto kawai in ma aktan kenan, an yi nan kamar yan kallon bal, hu an yi nan, an dawo, hu an yi nan, to ƙarshe da kai da rayuwar ɗan bal duk ɗaya ne. Dan ɗan bal bai san me yake ba, kai ma baka san me kake ba. Kai saporta wahala kake sha, wahala kake sha bana. Ko waya a ce an yi bal wani waya mutu saboda bakin ciki, kuma wanda ya ci bal ɗin ya sa ya mutu ɗin ba, shi ɗayan ya bashi rigarsa sun yi canja ba, ba haka ba ne? Ka mutu, to me kenan? To irin wannan rayuwar ake gudu. So ka wajibi ne, wajibi ne zamanto almajirai in kuka je gaban malami sai kuka ji labarai ake yi na molanka, ku ƙyale shi, ku tafi wata makarantar inda ake yin karatu. In babu ilimi babu ci gaban sufanci. In ku kuna taruwa a gabansa, to kuma kun yi musharaka a wajen aikata abin da bai kamata ba. So ko wajibi a lura, in ba karantarwa ake ba, a ban malamin, a je wajen malamin da yake karantarwa, shi ma sai ya je karo karatu, sai a taimaka addinin Musulunci ga baki ɗaya. Abu na gaba, mu muridan kuma muna da matsala gaskiya.
Matsalar mu shine muna da ƙarancin himma. Ba mu da himma, mu ma ba mu da himma. Ka tambayi iyaye da kakanni ka ji, a da salatul fatihi nawa suke a rana? A da salatin annabi nawa suke a rana? Izifi biyun nan da aka ce a riƙa karanta kullum, kana karantawa? Tsakaninka da Allah kana yi? Wazifan ma ana yin da yadda ya kamata, ko kuwa shan kai ake yi fur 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 an gama? Ka sa akwai wannan ko ana ba shi ba haka ya koyar bai wani fur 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 fur. Haba mala, haba, haba mala, haba, haba, ai wasa kenan wannan, an gane ko? Ai ba haka ake ba. Kai ko kana neman kusanci da Allah, to kuma Allah zaka yi dungushe? Haba, Allah zaka yi haka kuma? An gane ko? Kai in za a baka sai an daidaita, in kuma za ka ba Allah sai ka yi da kaga dama. To ai ba haka ake ba, an gane ko? To irin wannan yadda ake din shi ma yana cikin ƙarancin himma. In kana da himma, idan himma ka aliya ce, ka bincika ka ji malamai. Ku karanta tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Akwai wurdan da a ƙarshen sati da shehi zai yi wafati, Shehu Tijjani sai da ya raba wa muridansa guda 10, ya ce su za su da suka fara yi musu nauyi, cewa ya su da masa da abinsa. Wurdin da yake yi wani ma sai da ya raba za a iya yin sa. Ga matsayinsa ba, ga matsayinsa ya kasance yana ganin manzan Allah a koda yaushe, amma duk da haka ga nauyin da ya dora kansa na wurdi. To kai ne kake yi? Ba ma dan azumin nan ma na nafila ba ma yi, karatun Qur'anin nan ba a yi, ba a taimakon mutane, hira ta yawa a rayuwarmu. To wannan ƙarancin himma ne. Amma ka bincika ka ji malaman da yaya suke, yaya suke. Za ka ji kullum in ba an je makaranta ba, ba sallah ake yi ba, ba azumi ba, za ka ga ana zaune an yi shiru, ana attafakkuru fi makhluqatillah, tunani ake yi akan wato ainihin halittar Allah subhanahu wataala da irin ikon da Allah ya shimfiɗa a cikin kaunu ga baki ɗayansu. Wannan haka ya kamata mu kasance. So ka lallai mu ma muridai mu gane cewa muna da matsala ta ba ma jajircewa akan riƙe wannan alkawari namu na wuridi, na zikiri da abin da ya kama da haka. Wato bari ba da misali ni da abin da na fi sani. Shehu Mai Hula, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya kai matsayin da yana karantarwa, amma likita ya ce ya hana shi magana, wai saboda maganar tana taya masa da ulcer. Aka hana shi cin tuwo, sai dai daga cin ganye, haka aka wannan ɗinsa. Amma ta kai ta kawo Shehu Mai Hula, ko yanzu ka je sauran makaranta ba a canza masa gini ba, akwai yar taga nan, Shehu Mai Hula zai tashi ya jingina, ana jan karatun yana yin fassara, ana ja yana fassara, ya jingina haka a cikin bango. An fa kai matsayin da ba zai iya tafiya ba, amma zai jingina sai ya yi karantarwa saboda himma da yake da ita. Kuma ba a taɓa zuwa karatu ya ce wai a watse ba, sai dai ku ku ji tausayinsa ku tafi. Kuna so ka yi karatu? Eh, to kakku yadda ya ga littafi. Amma matuƙar ya ga littafi sai an yi. So ka idan bai da lafiya za ku je duba shi, sai dai kowa ya ɓoye littafinsa a masallaci. Amma duk wanda ya je littafi gaban shehi sai an yi karatu, sai an yi karatu. Na taɓa gaya malam Salata nan nake ta na ga wani abu a gidanmu, ni da ke ni ɗan zamani ne, kawai sai jami'a ta motsa bene na hau na tadda mahaifina ana masa ƙarin ruwa, amma wai a gefensa wani yana jan baki, wani Malam Usman mutumin Sokoto, wai yana jan baki ne masa fasara. Ruwa ba ke ƙara masa ba, wai ana jan baki. Kawai na hau na ce Malam Usman me ya kala ta shiga sauka kasa. Ni na koro shi saboda ni dan zamani ne, amma sai da babana ya mun faɗa ya za a kore shi, nace ta baka da lafiya, yace to yana ganewa ni ba kaga ba zai yi ba ni yanzu nan da na gaji zama zan kuma an fara na fasa magana saboda ni ban da himma. Amma ƙara ruwa ake masa wai, amma yana karantarwa. Ga wancan baya iya zama sai ya jingina, amma sai ya karantar. Don Allah muna da irin wannan himma? Kuma koyi suke da manzon Allah. Annabi yana yin sallah kafarsa ta kumbura, bai ci abinci ba kwana da kwanaki, sai dabino za a tsotsa, amma dutse zai daura a jikinsa yana yin sallar haka. Nana Aisha tana, ya Rasulullahi, an ba gafarta maka, ka haƙura. Yace afala akunu abdan shakura? Ba ka ya ce ba. Wannan shine koyi da manzon Allah. To haka ya kamata kai ma ka riƙa yin irin wannan abu. Al-Hasan al-Basri yana cewa Sai da ya zauna a gaban wani malaminsa shekara 8, ya ce tun da yake bai taba zama gwiwarsa ba ta taba gwiwar malamin ba, saboda baya fashin makaranta. Ya ce in ne wa malami na hidima har sai da baiwa gidansa ɗauka ni ma bawa ne a gida, saboda himma. Ta leko yana nan, ta shiga yana nan, har ya ce waye a walƙun ƙofa, ta ce wannan yaron naka ne da ka sau. Bata ma san Hasan al-Basri almajirin malam ba ne, ta ɗauka bawan gidan ne. Saboda himma mai nauyi da kuma dagewa akan abin da ya kamata shi za a yi. Don Allah mu haka muke yi. In neman ilimin ne, a ƙasar ake jinsa, a ƙasar. Mai ƙarfin hali shine zai ɗauka yana kallo, amma a ƙasar yanzu ya wuce ƙasar ma, a waya ake jin karatun a waya, saboda ba mu da himma, ba a zuwa makaranta, sai dai a gama kawai ka ji. To wannan yana cikin abin da mu kuma ya cuce mu har abada. A gane duk ilimin duniya mai amfani shine wanda ka je gaban malami ka yi shi. Amma abin da kawai ka ji a rediyo ko kuma abin da kawai ka karanta ka fahimta, tabbatarsa a zuciyarka da yadda za ka fahimta bai kai 1 cikin 100 na wanda ya je gaban malami ya zauna ba. Domin kana tambaya ya za ka yi. Sannan wani abun kuma malam in yana kallon ka, basirar Allah ya fi kawo ta ya cikakken bayani akan abubuwa. Amma mu zamani ya sa ba haka ake ba. Kowa in ya koma gida yau, don Allah kai lissafin nan, kai lissafin nan da kanka. Muna da lokacin salloli guda biyar a addinin musulunci. Kowace sallah ka bata minti 15. 15 sau 5 nawa kenan? Saba'in da minti 75 ko? To ka cire minti 75 daga cikin awa 24, ragowar ne kake yi? Ka tambaye kanka, me kake ragowar? Me kake yi? Hira ce da shan kai da maganganu marasa amfani da sauransu. Lokaci nawa ka ba Allah? Shi dai wancan naka ne, dan baka ba za a saka wuta. Sallah biyar dole ka yi, in kuma ka ki, wa man sha'a fa yu'min wa man sha'a fa yakfur. Dole kai wannan, dole kai. To cire lokacin dole, ragowar me ka ba Allah? A nan ne za ka sani. Wani malami na cewa duk wanda yake so ya san matsayinsa a wajen Allah, to ya gano matsayin Allah a wajensa. Duk yadda kake jin Allah a zuciyarka, to haka Allah yake jinka a wajensa. In baka damu da Allah ba, Allah bai damu da kai ba. In ka ba wa Allah lokaci minti 1 rayuwarka, Allah minti 1 shi ma zai baka. In minti 10 ne, minti 10 zai baka. Yadda kake jin Allah a wajenka, haka Allah yake jin sa a wajenka. Ba wani bambanci. Shine ma'ana balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya tambaye kansa da kansa. Kowa yadda kake haka kake a wajen Allah ta'ala. Yadda ka ɗauki Allah, haka Allah ta'ala ya ɗauke ka. To shi yasa rashin himma ta muridai ita ma matsala ce a cikin wannan harka ta mu ta sufanci. Gaskiya ba ma neman abu yadda ya kamata, kuma yadda ma muka nema din wato baya tafiya daidai wa daida. Abu na gaba na biyar shine sabawa magabata. Sabawa magabata ita ma wannan wata matsala ce mai nauyin gaske. Da yawa abubuwan da ake yi a yanzu ba haka shehunai suka yi rayuwarsu ba. Ko shehunan da muka tarar mu muna yara, ka kalli rayuwarsu ba irin taka bace. Abin da muke yi daban, abin da suke yi muke yi su kuma suke yi daban. Wannan ne yasa ake ganin sufancin namu kamar karatun jami'a ne, alhali ka je ka kalli rayuwar wayannan magabata. Yanzu ake ba da labari akan shubuha, malamin da ba zai iya zama wato ainihin mai gadin macen da ba tasa ba. Ta ba wannan ma akwai almajirin da yake zuwa wajen malaminsa. Su abin da aka almajirin Ibn Abbas ne, amma ɗauka suka yi ma makaho ne, saboda kullum zai je gidan da ya sandansa ƙasa yake kallo haka, ko mutane baya kallo. In ya sallama yadda ta fito, baban ki na nan? Baya nan. To kice na zo. Sai kawai juya haka. In ta zo, baban ya dawo, ya ce makahon nan ya zo neman ka, dan ba ta taɓa ganin gidansa ba. Makahon nan ya zo neman ka, haka take cewa, dan ba taɓa ganin gidan wannan mutumin ba. Mu ko ba yanzu yaya? Makaddara ma ka ɗauko matarka, har sa ta kallo kake dan haka. Ko haka ake yanzu? Saboda mai rayuwar ta mun saba magabata. Kuma magabata mai suka yi? Annabi suka bi da sahabban manzon Allah da sauransu, suka yadda rayuwarsu ta Allah ce. Mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yaro ne ka aike shi, in ya tabbata zai dawo wajenka, to ba zai ma wasa ba. To balle kai da kawo ka akai baka roƙa ba, aka kawo ka baka shirya ba, baka sani ba, kuma ran da za a ɗauke ka ba za a yi shawara da kai ba. Haka muke rayuwa a nan duniyar ba. To ya za ka zo kai abin da ka ga dama, bayan kuma ga magabata yadda suka yi rayuwarsu, shi yasa har yanzu albarkacin su muke ci.
Ko da abubuwan da suka rubuta ka gani, ga wahalar da suka sha, amma ga abin da suka rubuta na ilimi da sauran abubuwa. To shi yasa wajibi, malamai suna cewa ba abin da zai gyara al'ummar yanzu sai abin da ya gyara al'ummar farko. Abin da malaman farko suka yi suka gyaru, shi mutane yanzu za su gyaru. Abin da sahabbai suka yi suka zama nagari, mu ma muna so mu zama nagari, sai mun biyayya a gare su. Abin da su Shehu Tijjani suka yi suka kai matsayin da suka yi a wajen Allah, muridansa abin da suka yi musu, mu ma haka za mu yi wa shehunanmu. Abin da Shehu Ibrahim ya a zamaninsa da almajiransa da suka bi shi, to wannan almajiran kana so ka zama irin su, kai ma sai ka bi hanya irin tasu. To ka je ka ɗauka duk almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ka bincika rayuwarsa ka gani, ka je ka bincika gani, ka karanta a tabaka tabaka ta Tijaniya, ka ga irin almajiran da suke ciki, ka karanta tarihi na almajiran Shehu Ibrahim, ka karanta almalafun Nijeri, almajiran littafin da ya tara ɗaliban Shehu Ibrahim na Najeriya, ka je ka karanta ka gani, ka karanta tarihinsu, ka ga kowa irin almajiran da suke karkashinsa, da irin abubuwan da ya na hidima, da irin yadda mutane suke jin su a ransa, da irin abubuwan da suka yi wanda yanzu ba ma iya su, ba ma iya su. Yanzu ka ga Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, shi ne zai zo Kano a tara masa dukiya ta hadiya, amma kan ya hau jirgi ya raba ta, duk ya raba ta. Kuma wanda ya je ya taba zuwa maulidi Kaula, ai ya ga abin da ake. Me ka kai, me ka ci? Ka bincika me ka kai, me ka ci. Da aka je buɗe masallaci, me ka kai, me ka ci? Ka tambaye kanka. Ai mutane sun je sun gani. In suna so su tara kuɗi sai su tara yi, amma me amfanin kuɗin, me amfaninsa? Shugabanci kuma Allah ne yake bayarwa. To Allah ya ce zo ina son ka, na ɗaukaka ka. Wa iza mastafa al-muhaiminu shay'an sharrafa shay'a zalika al-istifa'u. In Allah ya zaɓe ka, baka buƙatar wani ya zaɓe ka. In Allah ya ce yana son ka, Allah zai shela mala'ikun sama, ku shaida ina son wani, a faɗa haka za a ta faɗa har mala'iku na sama ta bakwai. Daga can kuma a ce a zo ƙasa a shela, Allah yana son wane, jama'a ku so shi. Haka Allah ya yaushe Ibrahim. Ba wai takarar siyasa ya tsaya ba, a'a, Allah ne ce ina son sa, sai zama to duk yadda ya je mutane suna son sa. To me yawa Allah shi kuma? Me yawa Allah? Yawa Allah abin da Allah yake so ne. Ya bi Allah, ya bi annabi, ya bi rayuwa kyakkyawa. To kai ma haka ake so kai. In kai haka, wallahi zaka sha mamaki, zaka sha mamaki matuƙa. Shi Allah baiwarsa tana da yawa, kuma Allah yana sanya sirrinsa inda ya ga dama, amma fa sai ya zaɓe ka. Kai kuma sai ka bi hanyar zaɓin, sai kai abin da Allah yake so, nan ne Allah zai matso da kai wajensa. In ya matso da kai, sai ya sakan maka abubuwa, sai a yi ta mamaki, sai a ga karatun ka kaɗan, amma in kana magana za a ce wannan ina ya karanta? Allah ne ya bashi, wa allamnahu min ladunna ilma. Ba baiwa ce ta Allah ta'ala ba? To shi yasa gaskiya mutanen yanzu mun saba wa malamai na da. Abinda suke yi daban ne, abinda muke yi daban ne. Kuma kowa ya bincika rayuwarsa tsakaninsa da shehinsa. Ba ga yadda shehin yake tafi da rayuwarsa, kai kuma taka ba irin tasa bace. Kuma kai da shi ne naka. Shehinka yana koya maka san juna.